Kada mu manta wancan hadisi na Abu Hurairah da yake ba mu labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani ya kasu kaso 60 da ‘yan kai zuwa da tara ko kuma 70 da ‘yan kai zuwa 79, bai kai 80 ba. Annabi sai ya ce mafi girma a cikin imani shine kalmar da mutum zai faɗa da harshen sai ya ce la ilaha illallah. Mafi kuma ƙanƙanta shine mutum ya ga abun cutarwa akan hanya, kwalba, dutse, ƙaya, wuƙa, ƙarfe, ya ɗauke kada wani ya cutu, shi Allah ya nuna masa bai cutu ba, ya ɗauke kuma kada wani ya cutu. Sai Annabi ya ce to daga cikin fa ayyukan imani akwai kunya. Ita ma kunya ai ɗaya ce daga cikin kasan nan na imani guda 79. Kunya tana da mahimmanci a rayuwa, domin kunya tana sa mutum ya faɗi magana wadda ya kiyaye, ya tsabtace ta, ya tace ta. Kamar yadda kunya tana sa mutum ya sa kaya irin wanda ba kowa ne zai iya sa su ba. Kamar yadda kunya tana iya sa mutum in ya ɗau waya zai yi recording ko zai yi rubutu ko zai yi bidiyo, ya kiyaye abin da zai yi, saboda ya san in ya saki wannan rubutun, in ya saki wannan bidiyon, in ya saki wannan odiyon, wane zai ji shi, wane zai kalle shi, wane zai ga rubutunsa ko za a ga rubutunta. Ai ko bai kamata wane ya ganni na yi magana kaza ba, ai ko bai kamata wane ya ga na yi bidiyo kaza ba, ai ko wane bai kamata ya ga na yi rubutu kaza ba. Kuma a gefe guda yana halarto da Ubangiji a zuciyarsa, yana jin kunyar Ubangiji, yana jin kunya kada yi wani abu. To haka kunya take sa kuma in mutum ba shi da kunya sai ya yi abubuwa da yawa, saboda bai san Allah ba kuma bai san zamantakewa ba. Shi yasa a cikin Abdullahi dan Mas'ud, ruwayar Bukhari, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan al'ummar yana cikin abin da ta gada a gurin ragowar al'ummatai da annabawansu suka gaya musu. Shine Annabi shi ma ya gaya wa wannan al'ummar, duk wanda baya jin kunya yayi abin da yake so. Ba fa umarni ba ne ba, gatse ne. Ɗanka ka ce kai ya fito waje, sai kaga kuma ya tashi yana son zai fita. A wane Halifa, ba na ce ka fita ba? To fita ɗin. Yaro ne bai kai shekara 3, 4 ba, amma ya san ba kana nufin ya fita ɗin ba, a'a gatse kake masa, fita ɗin za ka dawo ka same kakka fita kake ce masa. To wannan maganar gatse ne. Annabi ya ce in mutum baya jin kunya ya aikata abin da yake so. Don haka abin da yake a yanzu a zahiri muke gani, lokaci na bukukuwan sallah, muna auna cewa wannan maganar da Annabi ya yi gatsanta ya faɗa wa al'ummarsa, muna gane su waye suke da kunya a maza, su waye ba su da kunya a mata. Domin mutum mun da baya jin kunya yana iya sa kayan da ya ga dama, bai damu da Allah ba, bai damu da zamantakewa ya kalli idon mutane ba. Yana iya yin maganar da ya ga dama, ya ɗau bidiyo, ya ɗau wayarsa ya rikodin ɗin bidiyo a TikTok ko a Facebook ko a wani abu, ya rikodin ɗin bidiyo ya ɗora wa duniya, ya faɗa abin da yake so, ya sa kayan da yake so, saboda wayarsa ce, datarsa ce, ba shi da kunya. Kaga kenan ya gaya wa mutane adres ɗinsa. Haka mutum yana iya ɗaukan waya ya rubuta abin da yake so, yana ganin ba wanda ya gan shi, ba kowa ne ya san shi a social media ba, ya ma ɓoye sunansa, ya faɗo, ya rubuta wani abu ma da ba za a gane shi ba, amma ya manta baya jin kunyar Allah. Kuma ya manta duk da wannan sunan da ya ɓoye wani ya san akawun ɗinsa ne, baya jin kunyar waɗannan ɗaiɗaikun mutanen. Lallai wannan abin kunya ne, abin tozarci ne. Don haka ‘yan uwa mu kula, kada mutum ya zo ya shagalta cewa lokaci ne na biki, lokaci ne na farin ciki, mutum ya faɗa cikin saɓon Allah. Lallai wannan hadisin akwai tsawatarwa a cikinsa, akwai jan hankali, akwai jan kunne a cikinsa. Kada mu yi abin da za mu yi faɗa da Ubangiji, kada mu yi abin da za mu yi Ubangijinmu zai fushi da mu. Mu lallaɓa mu rabu da duniya lafiya, mu lallaɓa mu rabu da Ubangijinmu lafiya, mu samu sakamako mai kyau a duniya da lahira. Allah ka gafarta mana, Allah ka sanya mu cikin bayinka masu jin kunyarka, masu bibiyar abin da kake so, masu jin kunyar abokanan zamantakewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.